Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka dai jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri. A yau za ku ga wani bidiyo, wato bidiyo na marigayiya Hanifa, wadda kowa ya san cewa wannan yarinya ta rasa ranta ne maimakon kashe ta da aka yi. Wannan yarinya mai suna Hanifa ta rasa ranta ne a sanadiyyar wani malaminta da ya kashe ta. A yau labarin namu yana ƙunshe da wani bidiyo wanda wannan marigayiya ta saki kafin ta rasu. Wannan ne hoton yarinyar da wanda ya kashe ta da kuma mutanen da aka je investigation domin gano gaskiyar al'amarin da ya faru. Amma kafin mu saka muku wannan bidiyon, idan kana sabo a cikin wannan channel, to ka danna subscribe kuma ka yi liking, ka yi comment a wannan bidiyo. Wa'annan dai mutanen ne, wato su biyu wa'anda aka haɗa kai da su, da shi wanda ya kashe ta da kuma abokinsa. Wannan yarinya mai suna Hanifa tana da buri a cikin rayuwarta wanda ta so ta ƙaddamar da shi kafin ta mutu, amma kash, abin bai yiwu ba, sai dai an kashe ta. Sai mu roƙon mata gafarar Allah da ya yafe mata kurakuranta kuma ya sa aljanna ce makomarta. Yanzu ne za mu sa muku bidiyon da wannan yarinya take magana a kai, ga shi nan.
Nawa ne. Kofi na idan za a yi min aure sai a bani shi, mama ta bani shi in a yi min aure.
Yaushe kenan?
Sai an jima ai za a aure ni.
Waye zai aure ki?
Baba mana.
Ah!
Wayyo Allah, wannan yarinya har ma tana burin ta yi aure. Ga hotonta nan, ga wanda ya kashe ta, wato ya yi kidnapping ɗinta ne, sannan ya saka mata maganin kusa ta ci ta mutu. Yarinya abun tausayi, har tana kiran sai an jima za a aure ta. Ashe an jima ba za ta yi ba a gunta. Kuma take cewa babanta ne zai aure ta. Kun ji ƙuriciya. To idan dai ba ku yi subscribe ba, ku danna subscribe domin samun sababbin bidiyon da zarar mun saka su. Sai ku biyo mu wani sa'in domin jin wani labari muke ɗauke da shi. Wa'yannan mutane sun yi nadama sosai ga wannan al'amari da ya faru da su. Suna cewa ƙaddara ce, amma mutane suna kallon da cewa ba ƙaddara ba ce. Ku danna subscribe kada ku mance, kuma ku yi danna ƙararrawa.